Al-Imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah. A yau za mu karanta hadisi na 1005 zuwa hadisi na 1028 insha Allah. Wannan karatu yana ɗauke da bayani akan marasa cancantar sallama. Wannan darasi yana ɗauke da bayani akan waɗanda ba sa cancantar a musu sallama. Babu yusmi'u idza sallama. Imam Bukhari ya yi babi akan ya kamata mutum ya jiyar idan zai yi sallama. Yusmi'u, mutum ya jiyar idan za ka yi sallama, to ka yi sallamar yadda za a ji. حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا مسعر بن كدام الهلالي عن ثابت بن عبيد الأنصاري. ثابت بن عبيد الأنصاري تابعين. قال يتي أتيت مجلسا ناتبتوا ونمجلس فيه عبد الله بن عمر. Wannan majalisi akwai Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar sahabin manzon Allah. Wannan tabi'i yake ba mu labari, ya ce ya taɓa zuwa wani majalisi wanda akwai sahabin annabi shine Abdullahi bin Umar. Fa qala, sai Abdullahi bin Umar ya ce, idza sallamta fa asmi, idan za ka yi sallama to ka jiyar. Abdullahi bin Umar sahabin manzon Allah yana karantar da mutane a majalisi, ya ce idan za ka yi sallama to ka jiyar. Idan aka ce ka jiyar, ka yi sallama ta yadda za a ji ka. Me yasa? Ya ce fa inna ha tahiyyatun min indillah, saboda ita sallama wata gaisuwa ce daga wajen Allah, mubarakatan, gaisuwa ce mai ɗauke da albarka, tayyiba, kuma kyakkyawa. Domin ita sallama Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya tsara ta kuma ya karanta da ita. Domin haka yasa ya kamata musulmi ya daraja ta. Allah ka samu iya. Al-Imam an-Nawawi a littafin sa Kitabul Azkar da shafi na 407 ya yi babi musamman akan ɗaga murya idan za a yi sallama. A shafi na 407 ya ce aqalluhu an yarfa'a sautahu bihaythu yusmi'a al-musallama alayhi. Mafi karanci shine ka ɗaga murya ta yanda mutumin da kake musallama zai ji murya, mafi karanci. Fa in lam yusmi'hu lam yakun atiyan bi sunnah. Idan kai sallama a cikin ranka baka ɗaga murya ba, mutane ba su ji abin da ka faɗa ba, wannan sunna dai baka yi ta ba, saboda haka baka da lada. Wato ashe sharaɗin ka samu ladar sallama sai an ji ta. Domin haka yasa Abdullahi bin Umar ya ce idan za ka yi sallama ka jiyar, domin dama muhimmanci take. Abin da yasa aka shar'anta ta shine mutum ya faɗa wani ya ji. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari mujallar na 11 shafi na 18 ya inganta wannan hadisin da muka karanta. Hadisin ya inganta. Abdullahi bin Umar ya faɗa, babu shakka. Abdullahi bin Umar ya ce idan za ka yi sallama ka yi ƙoƙari ka jiyar. To sai Ibn Hajar ya ce yustahabbu an yarfa'a sautahu, mustahabi ne mutum ya ɗaga muryarsa. Mustahabi ne idan za ka sallama ka ɗaga murya bi qadri ma ya tahaqqaqu, gwargwadon yanda zai tabbata. Za ka ɗaga murya gwargwadon yanda zai tabbatar annahu sami'ahu, wanda kai wa sallamar ya ji abin da ka faɗa. Amma idan bai ji ba, wannan sallamar taka bata cika ba. Fa in shakka istazhara wa yustafna min raf'i sauti bi salam. Wato a nan idan mutum ya sallama sai kana tsammanin ba a ji ka ba, ta wannan lokaci ya kamata Sai ka ƙara yin sallama din. Yace yustasna min raf'i sauti bi salam ma idza dakhala ala makani fihi ayqadun wa niyam. Wato a hali guda ne kawai malamai suke cewa bai kamata ka daga murya din ba, shine idan ka shigo wurin da mutane wasu suna bacci, wasu kuma idanunsu biyu. Idan ka zo wurin da ya zama akwai mutanen da suke bacci, to bai kamata ka daga murya ta yadda waɗannan da ke bacci za su farka ba. Wannan ya samu asali domin akwai hadisin Annabi Muhammad, akwai hadisin manzon Allah wanda yana Sahihu Muslim, hadisin al-Miqdad bin al-Aswad, ya ce kana an-nabiyyu yaji'u min al-layl, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan taho da daddare, fa yusallimu, sallamar da Annabi zai yi wa sahabbai, tasliman la yuqizu na'iman, ita sallamar ba ta farkar da wanda yake barci, wa yusmi'ul yaqban, kuma wanda idansa biyu, wanda idanunsa biyu ne zai ji. To kaga kenan Annabi bai daga murya ta yadda zai farkar da wanda yake bacci. Manzon Allah yana sallama idan ya samu mutane kashi biyu, wasu na bacci, wasu idanunsu biyu, to sai Annabi ya sassauta sallamar tashi yadda za a ji sallamar da yayi, kuma ba zai farkar da wanda yake bacci ba. Wannan yana Tuhfatul Ahwazi a mujallar na 7 shafi na 381. Wannan ya tabbatar da abin da Abdullahi bin Umar ya faɗa. Kaga Abdullahi bin Umar sahabin manzon Allah ne. Saboda haka idan ya karantar da mu wani abu, babu shakka wannan abin ya tabbata sunnar Manzon Allah. Sai babi na gaba, babu man kharaja yusallimu wa yusallamu alai. Babi akan wanda ya fita zai yi sallama kuma za a mai sallama. Wato mutumin da ya fita musamman saboda ya yi sallama a mar sallama. Wato kana iya barin gida saboda kawai ka haɗu da mutane ka musu sallama, su ma su maka sallama, saboda sallama tana da albarka kamar da Abdullahi bin Umar ya faɗa. Abdullahi bin Umar, har yanzu wannan ma hadisin shi ne, wannan ma hadisin Abdullahi bin Umar. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك بن أنس، الإمام مالك. الإمام مالك يروي wannan hadisin. Don haka in ka dubi littafin Muwatta zaka ga hadisin yana Muwatta, shine hadisi na 1726 littafin Muwatta. An Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha anna Tufail bin Ubay bin Ka'b akhbarahu. At-Tufail bin Ubay bin Ka'b, At-Tufail yaron Ubay bin Ka'ab, Ubay bin Ka'ab masanin Alqur'ani, sahabin manzon Allah, yaron sahabin manzon Allah shine At-Tufail. Ya ba da labari, shi wannan labari mun karanta shi akai-akai. Annahu kana ya'ti Abdullah bin Umar, yakan zo ya samu Abdullah bin Umar. Wato wannan a bayan rasuwar manzon Allah kenan, saboda shi At-Tufailu ba sahabi ba ne, yaron sahabi ne, amma Abdullah bin Umar sahabi ne. Yakan zo ya samu Abdullah bin Umar, fa yagdu ma'ahu ila suq, sai yayi sammako tare da shi su tafi kasuwa. Kala ya ce fa'iza gadauna ila suƙi, idan mun yi sammako, domin gadauna sammako, sun tafi da sassafe. Lam yamurra Abdullahi bin Umar, shi Abdullahi bin Umar ba zai wuce ala saƙaƙin akan masu kasa kaya. Masu kasa kaya su ake kira saƙaƙ, wanda ya kasa kayansa, wanda bai kai ya mallaki shago ba. Idan Abdullahi bin Umar ya zo wuce masu kasa kaya, wato ba zai wuce su ba. Wala sahibi bai'atin, ba zai wuce mai shago ba, wanda yake da rumfa shine bai'a, mutumin da yake da rumfa. Wala miskinin, ba zai wuce wani talaka ba. Wala ahadin, ba zai wuce wani mutum ba, illa yusallimu alaihi, face Abdullahi bin Umar ya masa sallama. Qala Tufail, sai At-Tufail ya ce, faji'tu Abdullahi bin Umar yawman, wata rana sai na zo ga Abdullahi bin Umar.
Fastatba'ani ila suqi, sai ya nemi in bi shi zuwa kasuwa. Istatba'ani, ya nemi in bi shi, ila suqi, mu tafi kasuwa. Fakultu, sai na ce masa, ma tasna'u bi suqi, me za ka yi a kasuwa? Wa anta la taqifu ala al-bai'i, bayan mun je kasuwan baka tsayuwa kai ciniki. Wala tas'alu an sila'i, baka tambayan farashi, baka tambayan kaddarori. Misali, ka zo kana tambayan za a samu kaza, as-sil'a ita ce kaddaran sayarwa. Baya tambaya game da wata kaddara ta sayarwa. Wala tasumu biha, kuma baka ciniki, baka tayi. Idan aka ce tasumu, baka tayi, baka tayi wani kaya. Wato idan sun shiga kasuwan wucewa kawai suke, in sun zagaya sai su koma gida. Wala tajlisu, baka zama fi majalisi suqi, a wuraren zama na kasuwa. Fajlis bina hahuna na tahaddas, mu zauna a nan kawai mu hiran mu. Faƙala li Abdullahi, sai Abdullahi bin Umar ya ce min, ya aba batunin, ya kai mai tumbi. Wato baban tumbi shine aba batunin. Ya aba batunin, ya kai baban tumbi. Wa kana Tufailu za batunin, kuma shi a Tufailu din yana da tumbi. Shi yasa Abdullahi bin Umar ya ce masa, ya kai mai tumbi, inna ma nagdu, ai abin da yasa muke sammako, min ajli salami, saboda mu yi sallama ne. Nusallimu ala mallakina, mu yi sallama ga duk wanda muka haɗu da shi. Kaga wani na kai kaya kasuwa saboda ya sayar ci riba. Shi kuma Abdullahi bin Umar yana zuwa kasuwa ne don ya samu lada. Don haka yasa al-Imam Bukhari ya wannan babi, mutumin da ya fita saboda ya sallama kuma a masa sallama. Babu man kharaja yusallimu wa yusallamu alai. Wannan shi yake nuna albarkan da take ga sallama. Sallama tana da albarka ƙwarai, Allah ka samu dace da ita. Babi na gaba, babu taslimi idza jaa al majlisa. Babi game da sallama idan mutum ya iso majalisi. Wurin da ake zama shine majalisi. Haddathana Abu Asim. Abu Asim shine Ad-Dahhak bin Makhlad Ash-Shaybani. An Muhammad ibn Ajlan al-Qurashi, shine Ibn Ajlan, Muhammad ibn Ajlan al-Qurashi. An Sa'id al-Maqburi, Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi, al-Madini Abu Huraira. An Abi Hurairata qala qala Rasulullah, manzon Allah ya ce, idza jaa ahadukumul majlisa, idan ɗayanku ya iso majalisi, falyusallim, sai yayi sallama. Fa in raja'a, idan zai koma, falyusallim, yayi sallama. Wato idan ya dawo yayi sallama. Fa innal ukhra laysat bi ahqqa min al ula, ita ta ƙarshen ba tafi na farkon cancanta ba. Hadisin nan mun karanta shi a baya, shine hadisin 986. Hadisin yana Sunan Tirmizi, yana Sunan Nasa'i, yana Sunan Abi Dawud. Amma sai aka juya ƙarshen hadisin, maimakon fa innal ukhra laysat bi ahqqa min al ula, sai aka sa falaysatil ula bi ahqqa min al akhirah. Duk ma'anar ɗaya ce. Sallamar farko ba ta fi ta ƙarshen cancanta ba. Ga masu sharhin hadisin kamar a littafin Aunul Ma'bud, aka ce abin da annabi yake nufi, idan taha, idan mutum ya iso majalisi, ja'a wa wasala, idan mutum ya iso majalisi ya yi sallama, wanda shine umarnin manzon Allah. Falaisat al-ula, ya'ni at-taslimatu al-ula, bi ahqqa bi aula wa alyaq min al-akhirah. Lokacin da zaka tashi nan ma kai sallama. Annabi ya ce sallama ƙarshen, sallama farkon ba tafi na ƙarshen muhimmanci ba, ita ma ta ƙarshen ba tafi na farkon muhimmanci ba. Abinda annabi yake nufi, kiltahuma haqqun wa sunna, kowace sallamar hakki ne kuma sunna ce. Haka nan a Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmizi, a mujallar na 7, shafi na 402, kama anna taslimatal ula, Ikhbarun an salamatihi min sharrihi inda al-hudur. Wato akwai hikima ga haka. Idan ka taho wani guri mutane suna zazzaune, idan ka musu sallama, ma'anar sallamar ka ita ce kai baka zo wurin da nufin ka cutar da wani ba, baka da niyyar cutar da kowa. Shine ma'anan assalamu alaikum. Fakadhalika saniya, sannan lokacin da zaka bar majalisin fa, idan kai sallama, ikhbarun an salamatihi min sharrihi inda al-ghaiba, kamar kana nufin kun ga na tashi, to ba zan je in kulla muku tsiya ba ne. Wato yanda na zo da nufin kyautatawa gare ku, haka ma bari na a yanzu babu nufin cutarwa gare ku. Balisaniyatu aula, don haka yasa sallama ta biyun ma sai ta fi cancanta, domin mutum yana iya maka sallama a haɗuwa, amma a rabuwa bai maka ba. Don haka sallama ta biyun tana da muhimmanci ƙwarai. حدثنا محمد بن المثنى الأنزي قال حدثنا صفوان بن عيسى الزهري عن ابن عجلان القرشي عن سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي مثله. Wannan wato ya sake kawo wani isnadi ne na hadisin. Abin da ya bambanta wannan hadisin da wancan, nan an samu mahaifin Sa'id bin Abi Sa'idin al-Maqburi, amma a wancan riwaya din daga Sa'id bin Abi Sa'id sai Abu Huraira. In ka lura da isnadin, abin da ya bambanta su kenan. To sannan kuma wancan hadisin Abu Asim shi ya ruwaito, amma wannan hadisin Muhammad bin Musanna. Shi al-Imam Bukhari yana tabbatar da hanyoyi biyu da ya samu wannan hadisi daga Abu Huraira. Hanya ta farko daga Sa'id bin Abi Sa'idin aka tsallake baban shi. Hanya ta biyu fa akwai babansa, ya ce ya karbo hadisin an abihi daga babansa, shine Sa'id Kaisanul Laifi, ana ce masa Kaisanul Laisi, sannan Abu Huraira. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 183. Sai babi har yanzu dai akan bayanin da ya gabata ne. At-taslim idza qama min al-majlis, ayi sallama idan mutum ya tashi daga majalisi. Wancan ya ce ayi sallama idan an zo majalisi. In ka lura da babin, at-taslimu idza jaa al-majlisa, mutum ya sallama in ya zo majalisi. Na biyu fa, at-taslimu idza qama min al-majlis, mutum ya sallama idan ya tashi daga majalisi. Wato kenan da zuwa da tahiya kowanne ana buƙatar sallama. حدثنا خالد بن مخلد البجلي قال حدثنا سليمان بن بلال القرشي قال حدثني محمد بن عجلان. Har yanzu dai hadisin mutum guda ne. In ka dubi waɗancan hadisai biyun duka, can ya ce an Ibni Ajlan, yana nufin Muhammad ibn Ajlan. A nan kuma sai ya kira sunan shi Muhammad bin Ajlan. Qala akhbarani Sa'idun, ya ce Sa'id bin Abi Sa'idin ya bani labari an Abi Hurairata. Kaga hadisan duka hadisin mutum guda ne. Hadisin mutum guda ne, shine Muhammad bin Ajlan al-Qurashi ya rawaito daga Abu Huraira annin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi ya ce, idza jaa ar-rajulu al-majlisa, idan mutum ya zo majalisi, falyusallim, sai ya sallama. Fa in jalasa, idan ya zauna, summa badalahu an yaquma, sai tunani ya zo mara zai tashi. Wannan kalma ita ke nuna cewar idan ka halarci majalisi kana da damar barin majalisin ka tafi a kai tafiyarka, kana da damar ka tashi kai tafiyarka, ba dole ba ne ka zauna har sai an tashi. Kaga abin da annabi ya faɗa da kansa. Fa in jalasa, idan mutum ya zauna, summa ba da lahu an yaquma, sai ra'ayi ya zo masa, shine badalahu, tunani ya zo masa, an ya kuma ya tashi daga wannan majalisi, qabla an ya tafarraqa majlisu, kafin majalisin ya watse, kafin a warwatse kenan, kafin a tashi daga majalisi. Mutum ya taho sai ya ga cewa zai tashi, to sai manzon Allah ya ce fal yusallim, yayi sallama.
Kaga dai in mutum ya zo da farko ya yi sallama, idan zai tashi ma ya yi sallama. Sai manzon Allah ya ce fa innal ula, ita sallamar farko, laysat bi ahqqa min al ukhra, ba ta fi ta ƙarshen cancanta ba. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin da sallamar farko da ta ƙarshe muhimmancin su ɗaya ne. Wato wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, yasa yake wannan yana cikin abin da ke nuna maka albarkar musulunci. Kamar misali a sharhu Riyadus Salihin na Ibn al-Usaymin, Ibn al-Usaymin ya ce kama annaka idza dakalta tusallim, in ka shiga guri ya kamata kai sallama. Kadhalika idza faraqta fasallim, haka nan kuma in zaka rabu da mutum kai sallama. Idan kun haɗu sallama, idan za ku rabu sallama. ولهذا إذا دخل الإنسان المسجد سلم على النبي. Idan za ka shiga masallaci sai ka yi salati, sai ka yi sallama ga annabi. Wa idza kharaja sallama alaihi aidan. Idan za ka fita daga masallaci nan ma ana so ka yi sallama ga annabi. To kaga an samu tsarin ibadar iri ɗaya. In mun haɗu mu yi sallama, in za mu rabu mu yi sallama. Idan za ka shiga masallaci ka yi sallama ga annabi, idan za ka fita ka yi sallama ga annabi. To sai ya kawo misali na uku. Wa idza dakhala makkata li umra aw hajjin bada'a bi tawaf. Idan ka shiga Makka, in ma hajji ka tafi, in ma umra ne, abinda ake so da kai ka fara shine dawafi. Wa idza faraqa Makka wa kharaja, idan zaka bar Makka nan ma khatama bi tawafi. Abinda ake so ka yi a ƙarshen zamanka a Makka shine tawafi. Shiga Makka dawafi, barin Makka dawafi. Li'anna tawafa tahiyyatu makkata liman dakhala bi hajjin aw umra. Makka tana da gaisuwan da Allah ya tsara mata. Gaisuwar Makka shine dawafi. Kuma kowane irin ibada ka zo yi, ka zo da nufin umra, ka zo da nufin hajji, wannan shi ake kira tawaful qudum. Ya kamata ka yi dawafi. Dawafi shine abu na farko da za a yi. Wa kadhalika wada'i Makka liman ata bi hajjin aw umra aw safara. Ko da tafiya ce ta kai ka Makka, yana da kyau kafin ka bar garin ka yi dawafi. Wannan dawafin a aikin hajji shi ake ce ma tawaful wada'i. Amma ga umra ba ta da tawaful wada'i, sai dai nan ma ana so, saboda shi ne ban kwanan Makka gaba ɗaya. To shi ne al-Usaimin ne ce wa haza min kamali shari'a. Wannan yana daga kamalar shari'ar musulunci. Shi yake nuna maka musulunci ba tsarin mutum ba ne. Annaha ja'alatil mubtadi wal muntahi ala haddin sawa. Yanda ka fara haka zaka kare fi misli hadhihi al-umur. Don haka yasa ita sallama ba wai haɗuwa ne kawai ba. Idan an yi lokacin haɗuwa, haka nan kuma za a yi lokacin rabuwa. To amma wannan in muka lura da waɗannan hadisai da muka karanta, akwai mushkila guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, idan ka iso majalisi ka yi sallama, idan za ka bar majalisi ka yi sallama, ko da ba a tashi daga majalisin ba. Wani irin majalisi? Da sai malamai su ya zama sun kasu kashi biyu. Akwai malaman da suke ganin akwai mutanen da ba a so su yi sallama din, akwai mutanen da ba a son su yi sallama don shi majalisi suna ne. Akwai majalisi na hira, wasu suna zama ne kawai saboda hira, wanda za ka gani a Giza'ul Albab, mujallar na farko, shafin 217. Don haka sai suka ƙirga mutanen da makaruhi ne ma a yi musu sallama. Yukrahu salamu ala jama'atin, akwai jama'an da makaruhi ne ma a yi musu sallama, duk da cewar ga wannan hadisin na manzon Allah. Daga cikinsu ala talin, idan aka samu mutum yana karatun Alkur'ani, makaruhi ne ka yi mai sallama. Wa zakirin, in ka samu mutum yana zaune, musamman kamar bayan gama sallar farilla yana zikiri, ka zo ka yi mai sallama. Ko kuma bayan sallar asubahi ya zauna yana zikiri, ka zo ka yi mai sallama, domin za ka katse mai tilawa, za ka katse masa wannan zikiri da yake. Wa mulabbin, haka nan mutumin da Ya shiga harami kamar daga miƙati yana talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Akwai malaman da suke cewa kar ka katse mai, ka yi masa sallama, ka bashi wannan zikirin ya dinga yi. Saboda me? Saboda abin da za ka yin zikiri ne, abin da shi ɗin ma yake yi zikiri ne. Wannan ita ce hikima ɗin. Mutumin da ka samu yana tilawar Alƙur'ani zikiri yake, wanda ka samu yana zikiri yana zikiri, abin da za ka masa zikirin ne. To sannan akwai muhaddisin, idan mutum yana karantar da hadisi, to kenan kamar majalisi da muke a yanzu, mutum ya shigo sai ya yi sallama ga mai karantar da hadisin. Me hikimar cewa kar a yi? Saboda zai katse karatun, kuma karantar da hadisin shi ma zikirin ne har yanzu. Wa khatibin, ko mutum yana kan huɗuba sallar Juma'a, liman da ka shigo masallaci ka ce assalamu alaika ya Imam, kaga zai katse hudubar ya amsa maka sallama. To sannan wa wa'izin, akwai kuma mai wa'azi. Mai wa'azi ya riga ya tattara hankalin mutane a wuri guda, to sai ka kai masa sallama, ba mamaki wannan ya rikitar da wa'azin nashi. Wa ala mustami'in lahum, to ba ma shi ba, wanda ke sauraron wa'azin shi ma bai kamata kai mai ba. Wa mukarririn fiqhin, ko ka samu malami yana karantar da fiqhu. Wa mudarrisin, ko malamin da ke karantarwa a makaranta. Wa bahisin fi ilmi, ko wanda yake binciken ilimi. Wa mu'azzin, ko ka samu ladan yana kiran sallah, yana cikin kiran sallah ka ce assalamu alaikum, kaga zai katse kiran sallah ya amsa maka. Wa muqimin, ko mutumin da ke tada iqama kai mai sallama. Wa man ala hajatihi, ko ka samu mutum ya tsuguna yana bawali kai masa sallama. Wannan ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai amsa ba sai da ya gama bawalinsa, ya yi tsarki, sannan ya zo ya samu mutumin ya ce ɗazu kayi min sallama, ni na kyamaci in kira Allah alhali ban da tsarki. Wa mutamatti'in bi ahlihi, ko mutumin da yake tare da matarsa, aw mushtagilin bil qada, ko alƙali yana yanke hukunci, wa nahwihim, makamancin su. Kaga waɗannan da suka ƙirga, akwai malaman da suke fahimta cewa sallamar gare su a wannan halin bai dace ba. To amma malamai kashi na biyu fa suna ganin ba laifi ba ne. Me dalili? Saboda in mun dubi hadisai da muka karanta ɗin nan, Annabi abin da ya ce, idza jaa ar-rajulul majlisa falyusalli, idan mutum ya zo majalisi ya yi sallama. Sannan ya ce fa in jalasa thumma badalahu an yaquma qabla an yatafarraqa al-majlis falyusallim. Kaga an samu umarnin manzon Allah, in ka iso majalisi kai sallama, in za ka bar majalisi kai sallama. Saboda ka duk waɗannan da aka ƙirga babu wata hujja ƙarara da ta tabbatar da laifi ne don an musu sallama, babu wannan hujja. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bawali, wani ya mai sallama. Annabi da ya taho bai ce kayi kuskure ba, sai dai ya ce ya ba shi haƙuri, abin da ya sa ban amsa maka ba saboda ba ni son kiran sunan Allah alhali ba ni da tsarki, face ina kan tsarki. Kaga da ce sallamar da ya ma Annabi laifi ne, da Annabi zai ce kar ka sake. To kuma in kana karanta hadisai zaka ga babu shakka Annabi yana cikin masallaci, zaka ga wani ya shigo bayan ya yi sallah, kamar labarin musi'u salati, mutumin da ya zo ya yi sallah mara kyau, da ya sallah ya taho ga Annabi ya mai sallama. Ashe kaga ana zazzaune ya yi nafilarsa, sai ya taho ga Annabi ya mai sallama, sai manzon Allah ya amsa mara ya ce ka koma ka sake sallah don bace ba. Wannan ya gwada cewar ashe sahabbai sukan yi wa Annabi sallama din hatta a lokacin da ma yake karantar da mutane. To don haka sai ya zama fahimta kashi biyu ne. Ibn al-Uthaymin yana cewa wannan ya danganta ga malami. Idan malami yana ganin yana da fahimtar idan yana karantarwa kar a katse shi, to rashin yin sallama gare shi ya fi dacewa. Idan ko za mu yi aiki da wannan hadisi, to ya kamata duk mutumin da ya zo majalisi aƙalla ya yi sallama ga na kusa da shi, saboda aiki da wannan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka iso majalisi ba zauna kawai za ka yi ba, na kusa da kai ka ce assalamu alaikum. Saboda me? Saboda aiki da umarnin manzon Allah. Kuma idan za ka bar majalisin nan ma Kafin a tashi kenan, domin abinda manzon Allah ya faɗa kenan, ya ce fa in summa badalahu an yaquma qabla an yatafarraqa al-majlis. Mutum sai ya ga cewar zai tashi ya bar majalisi saboda yana da wata buƙata, kafin ka tafi na gefen ka sai ka ce assalamu alaikum, sai kai tafiyarka, ka kayi aiki da umarnin manzon Allah. Sai babi na gaba, babu haƙƙi man sallama idza qama, babi game da haƙƙin mutumin da ya sallama idan ya tashi. حدثنا مطر بن الفضل حدثنا مطر بن الفضل المروزي قال حدثنا روح بن عبادة القيسي قال حدثنا بسطام روح بن عبادة القيسي يتي حدثنا بسطام بن مسلم الأوزي سننش بسطام، بسطام yana cikin malaman farko, Allah ya masa rahma. Qala sami'tu Muawiyata ibn Qurrata, ya ce na ji Muawiya bin Qurra qala ya ce, Muawiya bin Qurra tabi'i ne, babansa kuma sahabi ne. Qala li abi, ya ce babana ya gaya min. Babansa shine Qurratu bin Iyasin al-Muzani, yana cikin Ahlus suffa waɗanda suke kwana a masallacin manzon Allah. Babansa yana cikin Ahlus suffa. To baban yake gaya ma yaron, yana karantar da shi, ya ce masa ya bunayya, ya kai ɗana, in kunta fi majalisi, idan ka kasance a wani majalisi, tarju khairahu, wanda kake fatan ka samu alkhairi a wurin, fa'ajilat bika hajatun, sai buƙata ta gaggauta ka zaka bar majalisin. Kamar misali mutum ya taho inda ake karantarwa, majalisi ana karantarwa, sai buƙata ta zo mara akan zai tashi bar wannan majalisi, faqul, sai ka ce salamun alaikum. To kaga ya tabbatar da wancan hadisi na farko. Kaga Qurratu bin Iyasin al-Muzani, sahabin manzon Allah, shi a masallacin manzon Allah ma yake kwana, saboda haka yafi kowa sanin yaya majalisin annabi yake. Yana gaya ma ɗansa, ya ce masa ya kai ɗana, idan kana wani majalisi da kake fatan alkhairin wannan guri, sai ajilat bika hajatun, wata buƙata ta gaggauta ka bar wurin, faƙul, sai ka ce salamun alaikum, fa innaka tashrakuhum, saboda za ka yi tarayya da su fi ma asabu fi zalikal majalisi, ladan da suka samu a wannan majalisin kai ma za ka samu. To kaga wata albarka kuma, kafin ka bar majalisin da kai sallama, to duk abin da aka ba mutanen da ke wannan majalisi kai ma za a baka. Wa ma min qaumin, ya ce mar babu wasu mutane yajlisuna majalisan, waɗanda za su zauna a wani majalisi, fa yatafarraquna anhu, su rarrabu su bar wannan majalisi, lam yuzkarillah, ba a ambaci sunan Allah ba, illa ka annama tafarraqu an jifati himari, face kamar mutane ne suka haɗu kuma suka rabu wato akan mushen jaki. Idan aka ce an haɗu har an rabu ba a samu zikirin Allah ba, to wannan majalisi manzon Allah ya ce kamar an haɗu ne akan mushen jaki. Ko da yake bai danganta abin daga annabi ba, amma akwai hadisi babu shakka. Wannan kaga shi yake gaya ma ɗansa, yana gaya ma ɗansa ya ce babu mutanen da za su haɗu a wani majalisi su warwatse, shine tafarraquna anhu, lam yuzkarillah, ba a ambaci Allah a wannan majalisi ba, illa ka annama tafarraqu an jifati himarin, face kamar sun rabu ne sun warwatse ne daga mushen jaki. Yana Silsilatu Sahiha hadisin 183. Hadisin ya taho marfu'an, don a nan bai danganta maganarsa ga manzon Allah ba, amma akwai hadisin Abu Huraira. Wannan ba hadisin Abu Huraira ba ne, hadisin Qurratu bin Iyasin al-Muzani. To akwai hadisin Abu Huraira wanda ya danganta maganar ga manzon Allah.
Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce majtama'a qaumun, babu mutanen da za su haɗu, thumma tafarraqu, sannan su rarrabu, lam yadhkurullaha, ba su ambaci Allah ba, ka annama tafarraqu an jifatihi marin. Annabi ya ce kamar sun warwatse ne daga mushen jaki. Yana Silsilatu Sahiha, hadisin 77. Sannan akwai riwayar da ta zo, wa kana zalikal majlisu alaihim hasaratun ila yawmil qiyamah. Manzon Allah ya ce wannan majalisin kuwa zai zama abin nadama gare su har tashin kiyama. Shi akwai hadari. Rayuwar musulmi bai kamata a samu babu zikirin Allah ba. Duk wani majalisi da zaka ga an zauna ana hirar banza, babu al'amarin addini, kar ka zauna. Manzon Allah ya ce wannan majalisi zai zama nadama ga mai zama gurin. Annabi ya ce ila yaumil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Wato wata naƙasa za ta samu imaninka saboda kun zauna kun watse babu zikirin Allah. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 4855. Akwai riwayar da ta zo a Sunan Nasa'i da kuma Sahihu Ibn Hibban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min qaumin jalasu majlisan, babu mutanen da za su zauna a wani wajen zama, wa tafarraqu, ya kai ga sun watse, walam yadhkurullaha fihi, ba su ambaci Allah a wannan wurin zaman ba, illa ka annama tafarraqu an jifati himarin, face kamar mutane ne suka warwatse bayan haduwarsu akan mushen jaki. Wa kana alaihim hasaratun yawmal qiyama, a wannan lafazi. Kuma wannan majalisi nasu za su yi nadamarsa a ranar kiyama. So kaga a nan wancan riwaya ta farko zai kasance nadama har zuwa ranar kiyama. A riwaya ta biyu fa zai kasance nadama a ranar kiyama. To sai annabi ya ce wa ma masha ahadun mamsha lam yadhkurillaha fihi illa kana alaihi tira. Babu mutumin da zai yi wata tafiya a ce wannan tafiyar bai yi zikirin Allah ba, face a dalilin wannan tafiyar tashi an samu na ƙasa ga imani shi. Wa ma awa ahadun ila firashihi, babu mutumin da zai koma ya kwanta ya kama bacci, walam yadhkurillaha fihi, bai zikirin Allah kafin baccin ya zo mar ba, illa kana alaihi tiratu, face ya samu na ƙasar imani kafin ya mutu. So kaga akwai haɗari ƙwarai. Don haka zikirin Allah yana ɗaure ne da rayuwar musulmi gaba ɗaya. Tafiyarka zikirin Allah, zamanka zikirin Allah, hiranka zikirin Allah, kwanciyarka zikirin Allah, farkawa zikirin Allah. Don haka ake son zikirin Allah ya nuna akan harshen bawa. Ko da kun zauna kuna magana, a samu kalmar insha Allah ta hito baki, ko kuma Allah ya kaddara, irin waɗannan kalmomi. Don za ka samu wasu za a gama zama a yi hira, banda ashar ba abin da ke fitowa daga bakunansu. To kalma na zikirin Allah ta hito daga bakin musulmi albarka ce mai yawan gaske. Hadisin nan yana Sahihu Targhib, hadisi na 1512. Duk waɗannan riwayoyin hadisin Abu Hurairah ne. Kaga kenan wato zikirin Allah yana da kima ƙwarai. Kuma in ka dubi assalamu alaikum zikirin Allah. Wa qad warada al-hadis min riwayati Mu'az ibn Jabal. An samu riwayar Mu'az dan Jabal, Allah ya kara masa yarda. Wannan riwayar ita ce bata inganta ba, amma duk riwayoyin Abu Hurairah sun inganta. Riwayar Mu'az ibn Jabal ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa yatahassaru ahlul jannati, ya'ni yawm al-qiyamah, illa ala sa'atin marra bihim wa lam yadhkuru Allah fiha wa lam yadhkuru Allah fiha. Manzon Allah ya ce ‘yan aljanna ba su yin nadama, ba sa dana sani a cikin aljanna, sai dai kawai idan sun yi tunanin an taɓa samun wani lokaci ya wuce mutum bai yi zikirin Allah ba. Idan mutum ya tuna ko da yana aljanna, kana cikin aljanna, in ka tuna an taɓa samun lokacin da baka yi zikirin Allah ba, sai ka ji ranka ya ɓaci, ko da kana gidan aljanna. To wannan riwayar ba ta inganta ba. Riwayar al-Imam Tabarani ina Silsilatu Da'ifa, Hadisi na 4986. Malamai suna magana game da misalin da annabi ya yi da mushen jaki ga mutumin da ya yi watsi da zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Tafsisu jifatil himar bizikiri. Me yasa aka ware mushen jaki? Li'annahu adwanul jiyaf min bainal hawanat allati tukhalituna. Saboda mushe mafi muni shine na jaki. Na biyu, likaunihi abladal hayawanati, saboda jaki shine dabban da yafi wauta. Shi yasa aka yi misali da kai don wato mutumin da ke da wauta, wanda yafi kowa wauta shine mutumin da zikiri na harshe ya gagare shi. Kalmar zikiri a harshe ta gagare shi, kaga yafi kowa wauta. Sannan likaunihi mukhalitan li shaitan, abin da yasa annabi ya ba da misali da jaki, saboda shi jaki yana hulɗa da shaidani. Don haka yasa yuta'awwaz inda nahiqi, idan aka ji jaki yayi kuka sai a nemi tsarin Allah bisa umarnin manzon Allah. In ka ji jaki yayi kuka ka nemi tsarin Allah. Ashe da jaki da shaidan kamar suna da kusanci. To sai annabi ya ba da misalin mutumin da yake watsi da zikirin Allah da mutumin da wato yake tare da mushen jaki. Allah ya kare mu. Sai hadisi na gaba. حدثنا عبد الله بن صالح، عبد الله بن صالح الجهني قال حدثني معاوية بن صالح الحضرمي، معاوية بن صالح الحضرمي، عن أبي مريم الأنصاري عن أبي هريرة. هذا حديث أبو هريرة أنه سمعه يقول، شي أبو مريم الأنصاري ya ji Abu Huraira yana cewa, kamar yadda wancan hadisin da muka karanta, hadisin Qurratu bin Iyasin al-Muzani, bai danganta maganarsa ga manzon Allah ba. To haka wannan hadisin ma shi Abu Maryam al-Ansari ya ji Abu Huraira yana faɗa, amma bai ce annabi ne ya ce ba. Kaga dukkan su kenan hadisan ba a danganta su ga annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sun taho marfu'a. An Abi Huraira annahu sami'ahu yaqul, Abu Maryam al-Ansari ya ji Abu Huraira yana cewa mallaqiya akahu, duk wanda ya haɗu da ɗan uwansa. Idan aka ce ɗan uwa musulmi ake nufi, domin Allah maɗaukake ce innamal mu'minuna ikhwa. Idan aka ce ɗan uwa ana nufin mumini. Mallaqiya akahu, duk musulmin da ya haɗu da ɗan uwa musulmi, falyusallim alai, sai yayi sallama gare shi. Wa ya faɗa? Abu Huraira. Kaga bai ce annabi ne ya faɗa ba. Fa in halat bainahuma shajaratun, idan wata bishiya ta shiga tsakaninsu. Idan aka ce hala bainahuma, wani abu ya shiga tsakaninsu. Sai ya ce shajaratun aw ha'itun, ko dai bishiya ko wani kago, ko wani kago. Sun malakiyahu, sai ya sake haɗuwa da shi. Kamar misali kuna tafiya sai ga bishiya, sai wannan ya bi dama wannan ya hagu. In kun sake haɗuwa kuma sai an yi sallama. Ka duba yadda sahabbai suke riko da sunnar Manzon Allah. Kuna fa tafiya ku biyu, bishiya ta shiga tsakani, kuka sake haɗewa, sun malakiyahu falyusallim alai, ya sake mar sallama. Wallahi sahabbai sun isa da saƙon Allah, babu shakka sun taimaka wa manzon Allah, sun isar da saƙon Allah wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Babu wanda za ka samu mai son ya yaɗa sunnar Manzon Allah kamar sahabin annabi Muhammad, babu. Kaga yadda suke kwaɗaitar da mu karantar da sunna, yadda suke kwaɗaitar da mu mu yawaita sallama. To wannan hadisin da Abu Huraira ya kawo shi mawqufan ya tabbata marfu'an. Akwai riwayar da ya danganta maganarsa ga manzon Allah. A wancan riwaya hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 186. Ya ce idza laqiya ahadukum, annabi ya ce, Abu Huraira a wannan riwayar ya ce annabi ya ce, kaga ya tabbatar da magana ta manzon Allah ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza laqiya ahadukum akahu, idan ɗayan ku ya haɗu da ɗan uwansa, falyusallim alai, to ya masa sallama. Fa in halat bainahuma shajaratun, idan bishiya ta shiga tsakaninsu, au jidarun, Ko wani kago, au hajarun, ko wani dutse, thumma laqiyahu, sai ya sake haɗuwa da shi, falyusallim alaihi aidan. Manzon Allah ya ce to ya sake yin sallama gare shi. Wannan hadisin ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Hadisi na gaba. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثنا الضحاك بن نبراس، الضحاك بن نبراس أبو الحسن، عن ثابت البناني عن أنس بن مالك. Wannan ma hadisin Anas bin Malik ya jera hadisan nan wuri ɗaya, duka hadisan sahabbai ne suke bayani. Hadisi na sama hadisin Mu'awiyah bin Qurra wanda ya karbo daga babansa Qurra bin Iyas, hadisi na biyu na Abu Huraira, wannan kuma hadisin Anas bin Malik. Anas yake ba da labari anna ashaban nabiyyi, Anas ya ce lallai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam kanu yakununa mujtami'in, sun kasance wato sukan zama a haɗe, suna haɗe, suna tafiya a haɗe. Fatastaqbiluhum shajara, sai bishiya ta tinkare su. Idan sun fuskanci bishiya, fatantaliqu ta'ifatu minhum an yaminiha, Sai wani sashi daga cikin sahabbai su yi ta daman bishiyar, wa ta'ifatun an shimaliha, wani sashi su yi ta hagun wannan bishiya. Fa idzal taqaw, idan suka sake haɗewa, sallama ba'duhum ala ba'd, sai sashi su yi masashi sallama. To kaga duk hadisan guda ne, waɗannan sahabbai suke tabbatar mana halayen sahabban manzon Allah. Kaga sun ba masallama muhimmanci ƙwarai saboda albarkan da yake tare da ita. Wannan ma ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 183. To a nan ya kawo babu man da hana yadahu lil musafaha, babi game da mutumin da ya mulke hannunsa da mai da turare saboda musafaha. Ya mulke hannunsa da turare saboda musafaha yana nuna ba laifi ba ne. حدثنا عبيد الله بن سعد السرخسي قال حدثنا خالد بن خداش المهلبي، خالد بن خداش المهلبي قال حدثنا عبد الله بن وهب المصري عن قريش البصري هو ابن حيان عن ثابت البناني. Har yanzu dai hadisin Sabitul Bunani, almajirin Anas bin Malik. Anna Anasan, ya ce Anas ɗin, wato Anas, kana idza asbaha, idan gari ya waye, idda hana yadahu biduhni tayyibin, yana mulke hannunsa da mai mai kamshi, shine tayyibin, mai wanda yake da kamshi, zai shafa mai mai kamshi, li musafahati ikhwanihi, saboda musafaha ga yan uwa. Ka duba yadda ake daraja sunna ta musafaha. Yana Kitabu Zuhdi na Ibn Abi Hatim, kuma labarin ingantacce ne, shine hadisin 105. Sai babi na gaba, babu taslim bil ma'rifa, babu taslimi bil ma'rifati wa ghairiha, yin sallama ta sanayya da kuma sallama alhali ba a san mutum ba. حدثنا قتيبة بن سعيد الثقفي قال حدثنا الليث بن عبد الرحمن الفهمي عن يزيد بن أبي حبيب الأزدي عن أبي الخير. Shi wannan ya shahara da Abul Khairi, amma sunansa Marsad bin Abdullahi al-Yazani. An Abdullahi bin Amrin, ya karbo hadisin Abdullahi bin Amrin, sahabin manzon Allah. Asali wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu it'ami ta'ami min al-islam, hadisi na 12, yana Sahihu Muslim, babu bayani tafadulil islam, hadisin 39. Hadisi ne muttafaqun alai, hadisi ne muttafaqun alai. Hadisin Abdullahi bin Amr, anna rajulan qala, wani mutum ya ce, ya Rasulallah, ayyul Islami khairun, wani nau'in musulunci ne mafi alkhairi? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, wa tuqri'u salama, kuma ka karanta sallama, ala man arafta, ga wanda ka sani, wa man lam ta'rif, da ma wanda baka san shi ba. Kaga Annabi ya karkare bayaninsa, sallama ana yin ta ne ga kowa. Shi yasa al-Imam Bukhari ya ce at-taslim bil ma'rifati wa ghairiha, ana sallama ta dalilin sani da ma rashin sani. Saboda ka san mutum za ka yi mai sallama, in ba baka san shi ba za ka yi mai sallama, inda ya tabbata musulmi, babu alamar da ta nuna maka cewa kafiri ne. Ya sai kawo babi na gaba. حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا يزيد بن زريع، يزيد بن زريع أنا كرنسا أبو معاوية العيشي، أبو معاوية العيشي قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي الأنبري عن سعيد بن أبي سعيد المقبري، الماجر أبو هريرة، من كرنت حديثانسا أيو دبن دبن. عن أبي هريرة، يكربو حديث أبو هريرة سعيد بن أبي سعيد المقبري، أن رسول الله، يتي النبي صلى الله عليه وسلم، نهى عن الأفنية، يا هنا فرفاجيا، Wato asali al'afniya shine farfajiya. Ya zo cikin Fathul Bari, huwa al-makanul muttasi'u amama duri. A zamanin sahabbai annabi ya hana a samu farfajiya a kan ƙofar gida, kamar a gida a samu fili tsakanin ƙofar gidan da ainihin titi, a samu mutum yana da wani fili. A wancan lokaci annabi ya hana. Wal jawazu muqayyadun bi adami darar lil jari wal mari. To ba wai ya haramta shi gaba ɗaya ba ne. Wannan yana Fathul Bari a mujallar na 5 shafi na 134. La'akari da ana iya cutar da matafi, idan babu cutarwa ga matafi babu laifi. Wato farfajiyar mutane suna amfani da ita saboda zama, idan sun zazzauna matafiya na wucewa suna ganin su, to yana iya zama cutarwa ga matafiya. Shine al'afniya, farfajiyar gida, kamar fili da yake gaban gida. A zamanin manzon Allah ya tsawatar a kai, amma ba haram ba ne. Kamar yadda muka ji malamai sun ce la'akari ne da yanayin lokaci. Idan har matafiya wannan ɗin yana iya zama cutarwa gare su, to haramun ne. Sai ya ce wasu udati, da kuma dakali, annabi ya hana. Dakali shine a ƙofar gidan mutum ya yi wani, ya gina wurin zama, ya gina wurin zama, za ka ga mutane na zama ana ta hira. To annabi ya hana. Wannan hadisin Abu Huraira ne, hadisin Abu Huraira kuma hadisin na ingantacce ne, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 2501, yana Sahihul Bukhari babu afniyatid duri wal julusi fiha. Musamman al-Imam Bukhari yayi babi akai, ina hukuncin farfajiya a gaban gida, ina hukuncin zama a farfajiyar gida ana kallon hanya. Sai kawo hadisi na 2333, kuma ya kawo hadisin Abu Sa'id al-Khudri bayan ma hadisin Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. To wannan hadisin na Abu Huraira kaga abu biyu ne: farfajiyar fili da yake gaban gida annabi ya hana. Na biyu fa as-su'udat. As-su'udat shine wajhul ardi yaltahiqu bihi ma dhakara fi ma'nahu min al-julus fil hawanit wa fi shababi al-mushrifa ala al-mari. A gina wuri mai tudu inda mutane za su zauna suna kallon mutane na wucewa. Naha anil afniya. To sai Abu Huraira ya bayyana dalilin hanawan, an yujlasa fiha, dan kar a riƙa zama a gurin. Kaga hikimar kenan. Faqala muslimuna, a wannan lokaci sai musulmai suka ce, kai ya Rasulullah, la nastati'u, ba za mu iya ba, la nutiquhu, ba za mu jure ba. Kaga a wancan lokaci mutane suna son hira, suna son hira sosai. Kala sai manzo Allah ya ce, amma la, tunda kun ce a'a, fa'atu haqqaha, sai ku ba da haƙƙin, sai ku ba da haƙƙin hanya. Kala suka ce, wa ma haqquha, menene haƙƙin? Kala sai ce, gabbul basari, ku runtsa ganinku. Idan mutum ya zauna a ƙofar gida akan dakali, masu wucewa da yawa masu irin wannan zaman zaka ga idanu suna kallon matan mutane. Annabi ya sani, shi yasa manzon Allah ya ce to ga haƙƙi, duk wanda zai zauna a bakin titi to ya runtse gani, ya runtse gani. Idan aka ce runtsewa, idan haram ta bayyana gare ka sai ka kau da kai, kar ka bi haram da kallo. Wa irshadu ibn sabil, da shiryar da matafiyi. Matafiyi shine ibn sabil. Idan matafiyi ya zo yana neman sanin hanya sai a shiryar da shi. Wa tashmitul atisi, da kuma roƙa wa mai atishawa albarka, idan hamidallah, idan ya yi ma Allah godiya. Wa raddu tahiyyati, da mayar da gaisuwa, da mayar da gaisuwa. Amma yanda hadisin ya zo a ta riwayar Abu Sa'id al-Khudri, yanda shi al-Imam Bukhari ya kawo a al-Jami'u Sahih, ba a nan al-Adab al-Mufrad kaga ya kawo ta hadisin Abu Huraira, amma a littafinsa al-Jami'u Sahih sai ya kawo ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri an Nabi sallallahu alaihi wasallam, yanda annabi ya ce, iyyakum wal julusa ala turuqati. Manzo Allah ya ce ina gargaɗin ku game da zama akan hanyoyi. Fakalu suka ce, malana buddun, ai babu makawa, dole mu zauna.
Inna ma hiya majalisuna natahaddasu fiha, wurin zaman mu kenan, nan muke hira. Kala, sai manzo Allah ya ce, fa idza abaitum, tunda kun ki, illa majalisa, dole he kun zauna a majalisi, fa a'tu tariqa haqqaha, sai ku ba ma hanya hakkinta. Kalu, suka ce, wa ma haqqu tariq, menene hakkin hanya? Kala, sai manzo Allah ya ce, gaddul basari, a runtse gani, wa kafful aza, a kame daga cutarwa, wa raddu salami, a mayar da sallama, wa amrun bil ma'ruf, ayi umarnin ayi mai kyau, wa nahyun anil munkar, kuma a hana aikata mara kyau. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nahyi anil julus fi turuqat, hadisi na 2121. Ashe kaga hakki ne idan mutum yana zaune, idan musulmi zo wucewa ya masa sallama. حدثنا أحمد بن يونس التميمي قال حدثنا زهير بن معاوية قال حدثنا كنانة مولى صفية عن أبي هريرة قال أبو هريرة يتي أبخل الناس، wanda ya fi mutane rowa, man bakhila bisalami, shine wanda yake rowan sallama. Wal magbunu, kuma ruɗaɗɗe, shine mallam ya ruddahu, wanda baya mayar da sallama. Wa in halat bainaka wa baina akhika shajara, idan bishiya ta shiga tsakaninka da dan uwanka musulmi, fa in istata'ta an tabda'ahu bi salami, idan zaka iya fara yin sallama gare shi, la yabda'uka faf'al, kar ka bari ya fara, kai ƙoƙari ka zama kai zaka fara yin sallama. Kuna tafiya ku biyu sai bishiya ta shiga tsakani, to da kun wuce bishiyar sai kai sauri ka ce assalamu alaikum. Wannan ya inganta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka cikin hadisi ingantacce, ko da dai Abu Huraira a nan bai danganta maganar sa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai hadisi babu shakka marfu'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna a'jazan nasi man ajaza fi du'a'i, mafi ragonta daga cikin mutane shine wanda ya kasa yin addu'a. Idan aka ce rago, to ba wanda ya fi mutumin da addu'ar ma ta gagare shi. To sai Annabi ya ce wa inna abkhalan nasi man bakhila bis salam, mafi rowar mutane shine mutumin da yake rowan sallama. Wannan ya tabbata ta hadisin manzon Allah, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 518. حدثنا عمران بن ميسرة قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد الأنبري عن حسين المعلم. Shi wannan malami ya shahara da haka, saboda haka yasa al-Imam Bukhari ya kira Husayn kawai, don duk inda ka ji Husayn, in kiyarsa ita ce al-Muallim. An Amr bin Shu'aib an Salim maula Abdullah bin Amrin qala, Salim ya ce kana Ibnu Amrin, Abdullah bin Amrin sahabin Annabi, Abdullah bin Amrin sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya kasance idza sullima alaihi, idan aka masa sallama, faradda, ya mayar da sallaman, zada, sai ya yi ƙari. Shi Abdullah bin Amrin in ka mai sallama sai ya maka ƙari. Fa'ataituhu, sai na zo, wa huwa jalisun, na samu yana zaune. Fakultu, sai na ce assalamu alaikum. Faƙala, sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga ya ƙara ko? Thumma ataituhu marratan ukhra, na sake zuwa mar wani karo. Fakultu, sai na ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Qala, sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ثم أتيته مرة أخرى، نساك زوا مر ونكرو، فقلت سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقال سيتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وطيب صلواتي. أنا حديث بين انغانتبا، yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5433. Wato a taƙaice, sallama da ta inganta ba ta wuce wa barakatu. Duk wata sallama da kaga an ƙara wata kalma akan wa barakatuhu, bata inganta daga manzon Allah ba.
Wannan ya zo ta bayanin Ibn Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad. In ka dubi Zadul Ma'ad, yana magana akan sallama, ya kawo hadisai da aka samu ƙarin wa magfiratuhu, ya yi bayanin su duk ba su inganta ba. Yana mujallar na biyu, shafi na 417. Saboda ka sallama babu shakka idan an maka, ka yi da wacce tafi wannan, umarnin Allah ne. Idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha. To amma kada a wuce wa barakatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sallama ta kare. Sai babu la yusallam ala fasiqin. Wannan babi kuma ba a yin sallama ga fasiki. La yusallam ala fasiqin, wato kada a yi sallama ga fasiki. To amma abin da malaman sunna suka tabbatar, ita sallama Allah ya shar'anta ta ne ga kowa, kuma za ka iya fahimta ta hadisai da muka karanta. Da farko a baya mun karanta hadisai daban-daban waɗanda manzon Allah yake umarni a yaɗa sallama. Idan aka ce za a yaɗa sallama, za a yi sallama ga kowa ne, duk wani musulmi. Na biyu, yanzu yanzu muka karanta hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana tambayarsa musuluncin waye ya fi kyau, sai manzon Allah ya ce wanda ke ciyar da abinci, wanda ke yaɗa sallama ga wanda ya sani da wanda bai sani ba. To don haka hukuncin sallama matakin farko, shi sallama ga kowane musulmi ya dace. Duk wani musulmi za ka yi masa sallama. Amma inda ka ji an ƙi yin sallama, ana ƙin sallama ne lil inkari, saboda a nuna wa mutum abin da mutum yake aikatawa ba daidai ba ne, ya zama horo gare shi ko ya zama ishara gare shi da zai gane wannan abin da yake aikatawa ba daidai ba ne. Idan ka ƙi yin sallama ga wani mai laifi saboda ya zama tsawatarwa gare shi, to ka dace da sunnar Manzon Allah. Amma nan ma ba an haramta baka ba ne, ba wai haramun ba ne, lil inkari faqat. In ka dubi a siyasatu shar'iyya, shafi na 342 har zuwa 343, sai mu karanta hadisi. حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا بكر بن مضر قال حدثنا عبيد الله بن زخر عن هبان بن أبي جبلة عن عبد الله بن عمرو بن عمرو بن العاص. عبد الله بن عمرو صحابي النبي. Kaga nan ma bai danganta maganarsa ga annabi ba, amma Abdullahi bin Amr ya ce, ƙala ya ce, la tusallimu ala shurrabil khamri, kada ku yi sallama ga mashaya giya. Abdullahi bin Amr sahabi manzon Allah ne. Mutane na shan giya a ce assalamu alaikum, Abdullahi bin Amr ya ce kar ku yi. To amma hadisin yana da rauni, isnadinsa yana da rauni. حدثنا محمد بن محبوب، أنا ce masa al-mahbubi, wa Mu'alla. Al-Imam Bukhari yana nuna cewar malamansa kashi uku suka karanta da shi wannan hadisin, da Muhammad bin Mahbubin al-Mahbubi, da Mu'alla bin Mansur al-Hanafi, da kuma Arimu shine Muhammad bin Fadl as-Sadusi. Qalu, malamai uku ɗin nan duk sun karantar da shi. Haddasana Abu Awana, sun karɓo hadisin daga malami guda shine Al-Waddah bin Abdullah al-Yashkuri, shi ake kira Abu Awana, wannan alkunya sakina. An Qatadata bin Di'ama, ya karɓo hadisin daga al-Imam Qatada an al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri tabi'i ne. Al-Hasan al-Basri kala ya ce, laisa bainaka wa bainal fasiqi hurma. Al-Hasan al-Basri ya ce babu hurumi a tsakaninka da fasiki. Wannan kamar ma ka'ida ce kawai. Amma hadisin nan isnadinsa ingantacce ne, ba shakka Al-Hasan al-Basri ya faɗi wannan. Al-Hasan al-Basri ya ce duk wani hurumi da kaji ana cewa tsakanin musulmi da musulmi, in mutum fasiki na wannan hurumi babu shi, an cire shi. Saboda haka cewar ai sallama, cewar ai kaza, wannan banda fasiki. Kaga ya nuna cewar ana kin yin sallama ga mutumin da ya tabbata cewa fasiki ne. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثني معن بن عيسى قال حدثني أبو رزيق.
Abu Ruzaiqin sunan shi Ahmad bin Abdullah, annahu sami'a Ali ibn Abdullah, ya ji Ali bin Abdullah ya karahul asbiranja, yana kyaman karta, karta wanda ake bugawa na wasa, ana kiransa al-asbiranja. Da kaji sunan kasan ba larabci ba ne, domin asali kartan nan da kake gani, wannan karta da kake gani, don haka in ka dube shi zaka ga akwai hoton sarakuna, zaka ga hoton sarki da kambe a kansa. Asali daga ƙasar Farisiya ne, daga ƙasar Farisiya, sarakunan Farisa, yankin Iran, mutanen Farisa su suka fara ƙirƙiro wannan karta ɗin, kuma daga gidan sarauta, saboda abu ne na shagalta, ba wanda yake da lokaci irin sarki, saboda haka zauna suna wasanni da sauran. Daga nan ya fito ya yaɗu. Don haka yasa shigo ma larabci yayi. Wannan yana cikin bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis a juz'i na farko shafi na 47. Al-isbarnaji, akan ce al-isbarnaji kuma akan ce al-asbiranja kamar yadda ya kawo shi a nan. Ismul farasi alladhi fi shitranji. Asali idan aka ce al-isbiranji, wato shine doki, akwai hoton doki a cikin karta, da wannan dokin shine suke kira da wannan. Don haka ya ce al-lafzatu farisiyatun mu'arraba, ba kalmar larabci ba ne, shigowa ta yi. To shi wannan malamin ya kyamaci mutumin da ke wasa da karta. Shi wannan malami wa yaqulu, yana cewa la tusallimu ala man la'iba biha, kar ku yi sallama ga wanda ke wasa da karta. Wa hiya minal maisari, ita ma jinsin caca ne. To sai dai wannan hadisin bai inganta ba. Shi Abu Ruzaiqin ɗin nan Ahmad bin Abdullah majhulun ne, amma babu shakka malaman suna kyamar duk wani kata wasa wanda zai shagaltar. Sai babi man taraka salama, wanda ya bar sallama alal mutakhalliqi, ga mutumin da ya mulka turaren mata, shi da al mutakhalliq, namiji ya shafa turaren mata, wa ashabil ma'asi, da kuma masu sabo. To kaga nan ya hada duk wani mai aikata sabo sai ka ƙi yin sallama gare shi. To ga hujja. Haddasana Zakariya bin Yahya al-Lu'lu'i, ana kiransa al-Imam al-Lu'lu'i, yana cikin malaman al-Imam Bukhari, Allah ya musu rahma. قال حدثني القاسم بن الحكم الأورني قال أخبرنا سعيد بن عبيد الطائي عن علي بن ربيعة الوالبي، أنا كرنس علي بن ربيعة الوالبي الماجر سيدنا علي بن أبي طالب، الله يقال مسير ده yasa ya ce an Ali ibn Abi Talibin, ya karbo hadisin daga Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Sayyiduna Ali ya ba da labari, Allah ya kara masa yarda, kala ya ce marran nabiyu, annabi ya wuce ala qaumin, wasu mutane, fihim rajulun, daga cikinsu akwai wani mutum, mutakhalliqun bi khaluqin, ya mulke jikinsa da azza'faran, turaren azza'faran shi ake kira al-khaluq. Turare ne wanda mata kaɗai shari'a ta ba da damar su shafa, turaren mata ne. Fa nazara ilaihim, sai annabi ya kalli waɗannan mutane, wa sallama alaihim, kuma ya musu sallama. Wa a'rada anir rajuli, amma sai annabi ya kauda kai ga wannan mutumin. Fa qala ar-rajuli, sai mutumin ya ce a aratta anni, ka kauda kai gare ni ya Rasulullah. Kala, sai manzon Allah ya ce baina ainihi jamra, a tsakanin idanunsa akwai garwashin wuta. Hadisin yana da kyau, Allah shi kare mu. Wannan shi ke nuna maka kwaikwayon mata ga namiji ko mace ta kwaikwayi maza ba ƙaramin haɗari ba ne. Manzon Allah ya ce a tsakanin idanunsa akwai garwashin wuta. Kaga annabi ya kau da kai gare shi, bai mai sallaman ba kenan. Wannan hadisi na Sayyidina Ali sanadin sa yana da kyau. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني سليمان بن بلال عن ابن عجلان، شين محمد بن عجلان، عن عمرو بن شعيب بن محمد بن عبد الله بن عمرو بن العاص بن وائل السهمي.
An abihi, ya karbo hadisin daga babansa, an jaddihi, ya karbo hadisin daga kakansa shine Abdullahi bin Amr, sahabin manzon Allah. Anna rajulan atan nabiyya, wani mutum ne ya taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Abdullahi bin Amr, ana ba mu misali waɗanda annabi ya ƙi musu sallama, ga hadisin Sayyidina Ali. To wannan hadisin kuma na Abdullahi bin Amr, annabi ya anna rajulan atan nabiyya, wani mutum ya taho ga annabi, fi yadihi khatamun min zahabin. Shi wannan mutumin da ya zo ga annabi, a hannunsa akwai zobe na zinari. Kasan kuma zinari haramun ne. Saka zoben zinari, agogon zinari, duk wani abu na zinari haramun ne ga maza ittifakan. Fa'a'rada an-nabiyyu anhu, sai annabi ya kau da kai gare shi. Kaga kenan annabi ya kau da kai gare shi, bi ma'ana bai mai sallama ba. Falamma ra'a ar-rajulu karahiyatahu, a lokacin da mutumin ya ga alamar annabi ya ƙi shi, shine karahiya, tunda annabi ya kau da kai gare shi, kaga ya ƙi shi kenan. Zahaba, sai ya tafi, fa alqal khatama, ya jefar da zoben, wa akhadha khataman min hadidin, sai ya ɗauki zoben ƙarfe, falabisahu, sai ya saka. Wa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ga annabi. Ashe mutumin ya gane dalilin da ya sama annabi ya ji haushinsa, ya gane. Wannan shi ke nuna shi annabi yana lura da irin tufafin da mutane suke sawa saboda ya musu gyara, hatta zobe. Ya taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kala, sai annabi ya ce hada sharrun, ai wanda ka sa din yafi muni. Kaga shi ya saka zoben ƙarfe, sai manzon Allah ya ce hada sharrun, wannan ai sharri ne, hada hilyatu ahli nar, wannan ai kwalliyar yan wuta ne, saboda yan wuta su ne ake sa musu ƙarfe. In ka dubi alqur'ani, su tufafin yan wuta ƙarfe ne. To idan mutum ya ado da ƙarfe, shine manzon Allah ya ce sharri ne shi ma. Faraja'a, sai ya koma, fatarahu, ya jefar da zoben, wa labisa khataman min wariqin, sai ya saka zobe na azurfa. Da ya taho, fasakata anhu nabi, sai annabi ya shiru. Kaga ya nuna annabi dai to yanzu ya yarda da shi. Wannan isnadin sai yana da kyau, yana Adabu Zafaf, kitabu Adabi Zafaf, in ka duba zaka gani a shafin 217. To wannan ma kaga ya gwada cewar annabi ya kau da kai ga wani saboda me? Saboda ya saba ma Allah. Shi yasa Imam Bukhari yayi babi akan ashabul ma'asi, duka masu sabon Allah, wato akan iya kin sallama gare su dan ya zama tsawatarwa gare su. Amma malamai sun ce idan ba zai zama tsawatarwa ba, to ka ƙi yin sallaman ba shi da ma'ana. Ka ƙi yin sallama da mutum, ƙarshen ta gaba ya shiga tsakaninku, bai ma san dalili ba. To amma idan har ƙin sallamar zai sa ya daina abin da yake yi, in ka lura da waɗannan, saboda annabi ya ƙi musu sallama sai suka gyara halinsu, saboda suna fatan samun albarka da take sallamar manzon Allah. To idan za ka ƙi sallama ga mutum, ƙin sallamar ya zama horo gare shi har ya iya gyara halinsa, to babu laifi. Amma idan ba zai gyara halinsa ba, wannan ta bayanin Ibn Qayyim Jawziya, malaman suna sun ce ka ƙi yin sallama ga mutum mai laifi, kuma ƙin sallamar ba zai sa ya daina laifinsa ba, to kai ma ka faɗa cikin laifi, saboda abin da zai biyo baya gaba ce tsakaninka da shi. Sannan in ka dubi kalma ta sallama ɗin, ai idan an yi ta ga mai laifi, kamar ana fatan dalilin wannan sallamar Allah zai shirye da shi. Domin da aka ce assalamu alaikum, idan ma mai laifi ne, idan har ya samu wannan salama ɗin, to zai daina laifinsa. To kaga kenan ba hikima ba ce mutum ya ki sallama ga mutane idan dai ba zai zama tsawatarwa gare su ba. حدثنا عبد الله بن صالح، عبد الله بن صالح أنا ce masa الكاتب، قال حدثني الليث بن سعد الفهمي عن أمري يتي هو ابن الحارث، عن بكر بن سوادة، عن بكر بن سوادة الجذامي، عن أبي النجيب، أبو النجيب شيني عبد القاهر بن عبد الله القرشي، عن أبي سعيد الخدري، حديث أبو سعيد الخدري، الله يقرأ مسير ده. Abu Sa'id al-Khudri ya ba da labarin nan, Aqbala rajulun min al-Bahrain, wani mutum ya taho daga Bahrain. Da aka ce aqbala, ya taho daga wata ƙasa mai nisa. Tun zamanin Annabi musulunci ya isa ƙasar al-Bahrain. Ya taho ilan nabi, ya zo ga Annabi, fa sallama alai, ya yi sallama ga Annabi Muhammad. Falam ya rudda alai, falam ya rudda, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mayar da sallaman ba. Ka duba inda mutumin na ya taho tun daga Bahrain, kuma da iyalansa ma ya taso ya zo, da shi da iyalansa suka taso suka zo saboda son Annabi, saboda ya ga manzon Allah. Ya yi ma Annabi sallama, sai Annabi ya ƙi amsawa. Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce wa fi yadihi khatamun min zahabin, amma a hannun mutum akwai zoben zinari, wa alaihi jubbatu haririn, gashi yana sanye da riga ta alharir. Kaga nan ma kuma laifi ne, saboda tufafin alharir ga maza nan ma haram ne. To ya saka zobe na zinari, ga kuma yana sanye da alkyabba na alharir. Fantalaqar rajulu mahzuna, sai mutumin ya juya yana bakin ciki. Mutumin ya juya yana bakin ciki. Fashaka ila imra'atihi, ya koma ga matarsa ya bata labari. Faqalat, matan ta fi shi hankali, sai ta ce mar la'alla bi rasulillah, tana yiwuwa abin da ya sa Annabi ya ƙi amsa maka, wa jibbataka wa khatamaka, wannan rigar taka da kuma zoben nan. Kaga ita ta gane shi Annabi in kaga ya canza fuska akwai dalili. Sai ta dubi jikin mijinta, sai ta gane lalle mijinta ya yi wasu abubuwa biyu da manzon Allah ya hana. Sai ta ce mar fa'alƙihima, ka jefar da su, sun ma'ud, sai ka koma. Fa fa'ala, ya cire wannan alkyabban, ya cire zoben, ya koma, ya yi sallama ga manzon Allah. Faradda salama, sai manzon Allah ya amsa sallama. Fakala, sai ya ce ji'tuka anifan, ɗazu na zo, fa a aratta anni, sai ka kau da kai gare ni. Kala, sai ya ce kana fi yadika jamrun min narin, abin da yasa na kau da kai saboda a hannunka akwai garwashin wuta. Fakala, sai ya ce ji'tu idza izan bi jamrin kasirin, ya ce ashe na zo da garwashin masu yawan gaske. Kala, sai manzon Allah ya ce inna ma ji'ta bihi laysa bi ajza'a anna, abinda ka zo da shi ɗin nan, kaga shi yana ganin kamar don idan mutum yana da dukiya, kaga ai zai nuna shi mai kuɗi ne. Saboda haka yasa ya zo Madina yana cikin dukiya, yana cikin siffa na mai wadata. Sai manzon Allah ya ce ai wannan zuwan da kai mana laisa bi ajza'a anna min hijaratil hurra, abinda ka sa ɗin nan a wurin mu bai fi duwatsu baƙaƙen nan na garin Madina ba. Baƙaƙen duwatsun garin Madina su ake kira alharra, hijaratul harra. Wanda yake Madina ya sani, bayan garin Madina zaka ga wasu baƙaƙen duwatsu. Shine manzon Allah ya ce wannan shigan da kai mu a gurin mu da baƙaƙen duwatsun garin nan duk ɗaya ne. Walakinahu mata'ul hayatid dunya. Manzon Allah ya ce daɗi ne na rayuwar duniya kawai, don haka ba zai amfane ka ba a kiyama. Ƙala, sai ya ce fa bima za a takhattamu bihi, da me ya kamata in sa zobe? Ƙala, sai manzon Allah ya ce bi halqatin min wariqin, idan aka samu wato zobe na azurfa, shine alwarik, a samu zobe na azurfa, au sufrin ko tagulla, au hadidin ko ƙarfe. Wannan hadisin bai inganta ba, yana da'iful adab, hadisin 162. Amma yana daga cikin dalilai waɗanda suke nuna Annabi ya kyamaci mutum ya saka zoben ƙarfe. Akwai misali hadisi na biyu, shine hadisin Buraida, anna rajulan ja'a ila nabi, akwai wani mutum da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi khatamun min hadidin, yana sanye da zoben ƙarfe. Sai Annabi ya ce mali ara alaika hiliyatan min hiliyata ahlin nar, ya akai nake ganin kana sanye da kwalliyar yan wuta? Kwalliyar yan wuta shine ado da ƙarfe. Fatarahahu, sai ya ji cire wannan zoben sai ya jefar. To wannan hadisin Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5664. Babu shakka ƙarfe yana cikin kwalliyar 'yan wuta. Alkur'ani ya tabbatar da wannan, kuma ya zo ta hadisin manzon Allah. To wannan hadisin na Buraida, wato malamai sun kasu biyu: akwai malaman hadisi waɗanda suke inganta shi, akwai malaman hadisi waɗanda suke raunana shi. Na uku shine hadisin Sayyiduna Umar bin Khattab. Sayyiduna Umar ya ce, inna Rasulullahi ra'a fi yadi rajulin khataman min zahabin. Annabi ya ga zoben zinari a hannun wani mutum. Sai manzon Allah ya ce, alqiza, jefar da wannan zobe. Fa alqahu, sai jefar. Fatakhattama bi khatamin min hadidin, sai mutum ya ɗauko zoben ƙarfe. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, za sharrun minhu, ai wannan zoben yafi wancan ma sharri. Fatakhattama bi khatamin min fidda, sai ya samo zoben azurfa ya sa a hannun shi. Fasakata anhu, sai annabi ya shiru, bai ce komai ba. To kaga zoben azurfa shi ya samu tabbaci daga manzon Allah. Hadisin hasanu ligairihi, yana Takhrijul Musnad, hadisin 132. To idan an sannan akwai ga waɗanda suke halattawa kuma, domin malamai sun kasu biyu: akwai masu haramta saka zoben ƙarfe, akwai masu halatta saka zoben ƙarfe. Masu haramta saka zoben ƙarfe, wannan hadisin da muka karanta yana ciki, amma hadisin bai inganta ba. To akwai hadisin Buraida da na karanta, sannan akwai hadisin Sayyiduna Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Su kuma waɗanda ke ganin zoben ƙarfe ba laifi ba ne suna kawo hadisin Al-Mu'ayqibu bin Abi Fatima ad-Dausi, ya ce kana khatamun nabiyyi min hadidin, zoben annabi, ya ga zoben annabi na ƙarfe ya zama malwiyun alaihi fidda, an saka masa azurfa. To amma hadisin shi kuma bai inganta ba, yana da'ifu Abi Dawud, hadisi na 4224. Sannan akwai hadisin Sahal bin Sa'id, wanda wata mace ta zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, inni wahabtu min nafsi, ya rasulullahi, na kyautar maka da kaina. Faqama tawila, maza Allah bai kula ta ba saboda bai sha'awar aure. Ana nan wani mutum a majalisin manzon Allah ya ce, zawwajni ha in lam takul laka biha haja, ya rasulullah, idan matan nan baka da buƙata ne a bani aurenta. To sai manzon Allah ya ce, hal indaka min shay'in tusdiquha, ko kana da wani abin da zaka bata a matsayin sadaki? Sai ya ce, ma indi illa izari, ba abin da nake da shi sai wannan kyalle shi kadai, mayafinsa guda ɗaya shi ya ɗaura kuma shi ya yafa, ba abin da ya mallaka a duniya ban da shi. Manzon Allah ya ce, iltamis walau khataman min hadidin, je ka gida ka bincika ko da zoben ƙarfe ne ka zo da shi. To wannan sai ya zama hujja. Annabi ya ce ka je gida ka bincika ko da zoben ƙarfe. To kaga ya nuna kenan ashe saka zoben ƙarfe ba laifi ba ne. To ko da dai Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 10 shafin 323 ya ce wannan ba hujja ba ce. Idan aka ce mutum yana da zoben ƙarfe a gida, ba lalle ba ne ya zama yana sawa, ba lalle ba ne. La yalzamu min jawaz al-ittikhadh jawaz al-libs. Dan an ce mutum yana da zoben ƙarfe baya nuna cewa an halatta mishi ya sa. Wannan shi yasa malamai suka kasu kashi biyu malaman hadisi. In ka ji malami yana cewa haramun ne a saka zoben ƙarfe, to yana inganta waɗannan hadisan kenan. Idan ka ji malami yana cewa halal ne a saka zoben ƙarfe, to waɗannan hadisai yana ganin ba su inganta ba. Kuma masana hadisi, domin haka yana faruwa tun na zamanin farko. Misali Ibnu Abdulbarri, in ka dubi Kitabut Tamhid, sharhin Muwatta, mujalla na 17 shafin 114, ya ce al'aslu innal ashiya'a alal ibahati hatta yasbuta nahayu. Asali komi halal ne, babu abin da ke haramta sai an samu hujja tabbatacciya daga manzon Allah. An takhattum bi zahabi sahihun. Amma in aka ce sa zoben zinare, wannan hadisai ingantattu sun tabbatar haram ne. Haram ne musulmi yayi ado da zinare, musamman namiji. Wala yukhtalafu fi sihhati. Zoben azurfa, malaman suna duka sun yadda yana da kyau, amma idan babu camfi a tare da shi. Saboda a yanzu haka akwai mutane da suke camfi da zoben azurfa ɗin. Idan kana sawa za ka yi kuɗi, To kaga zoben ya zama shirme kenan, ba sunna ba ne. Idan babu camfi, to babu shakka zoben azurfa shine mafi inganci. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan sunna. Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.